الحمد لله والشكر لله والصلاة والسلام على رسول الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فأما من أعطى واتقى وصدق بالحسنى فسنيسره لليسرى. My directors of Zakat and Endowment Agency, gentlemen of the press, distinguished ladies and gentlemen, Assalamu alaikum wa rahmatullah. We are pleased to announce that the Sokoto State Zakat and Waqf Agency, through the generous support of His Excellency, the Governor of Sokoto State, Dr. Ahmad Aliyu Sokoto FCNA, has distributed essential support to 18,400 families across 87 districts in the 23 local government areas of Sokoto State in the just concluded Ramadan. This is with the view of helping the orphans and other vulnerable within the urban and the rural areas. With this intervention, 100 vulnerable orphans were selected in each district to receive Sallah clothes and a cash of 10,000 naira. Additionally, 100 vulnerable individuals, including widows, elderly persons, the disabled, and the needy Islamic preachers, were provided with 25 kg bag of rice and 10,000 naira to each of them. This initiative has indeed brought joy and alleviated hardship during the sacred months of 1447 AH Ramadan and Eid al-Fitr celebrations. The support include food, clothing materials, and cash that was targeted to most vulnerable members of our society. We are glad to see the smiles on the faces of our beneficiaries, and we pray that this gesture will bring them happiness and relief forever. This effort is indeed a testament to Governor Ahmad Aliyu's commitment to welfare of the Sokoto State citizens. In a related development, Sokoto State Zakat and Endowment Agency also facilitated the distribution of Zakat and Waqf resources collected within each district of the 87. This include cash zakat, food grains, and livestock, which were distributed to deserving poor and needy in accordance with the Quran, chapter 9, verse 60, through the respective district zakat and waqf committees during the months of Ramadan. We also wish to express our profound gratitude to Senator Dr. Aliyu Magatakarda Wamakko, His Excellency the former governor, for his remarkable generosity in donating 10,000 clothing materials and 10 million naira support to vulnerables in all the 23 local government areas of Sokoto State, including the orphans and IDPs, through the Sokoto State Zakat and Endowment Agency alone. His gesture has undoubtedly contributed significantly to alleviating poverty and bringing joy To those celebrating the Eid al-Fitr. My directors, gentlemen of the press, ladies and gentlemen, we extend our heartfelt gratitude to the governor and his administration for their unwavering support and the vision for a more compassionate society. We also appreciate the cooperation of our partners, such as the SA of the IDP and other leaders along the state that have actively participated with us in this assignment and in making this initiative successful. We pray that Allah subhanahu wa ta'ala bless the governor for his and his administration, as well as the people of Sokoto State, and that this gesture will inspire others to contribute to the welfare of our community in Sokoto State. Alhamdulillah, this breakdown is the total breakdown of what we received from His Excellency the Governor and how it was distributed to the 87 districts and the headquarters of Suzaya here in Sokoto. And Alhamdulillah, we are pleased that we have been able to carry this assignment even to the remotest districts of Sokoto State, such as the Isa, Bafarawa, Sabon Birni, Gudu, Bachaka, Ungushi, and Kuchi, which are the farthest district from the state capital. Alhamdulillah, the second disposition is also the one done by the donation made by His Excellency former Governor Dr. Aliyu Magatakarda Wamakko of the 10,000 wrappers and the 10 million naira he has provided. And Alhamdulillah, that also we have been able to reach to every nook and cranny of Sokoto State by distributing whatever is their fair share. And Alhamdulillah, all has been done successfully. And we are happy, as I've said earlier, to see the smiles of other colleagues in Sokoto State and even those who visited the state on this very important gesture. In conclusion, I thank Allah, the Most High, for giving us this opportunity. And I have to thank all the directors, all the staff of Sokoto State Zakat and Waqf Agency for their hard work and for their cooperation for us to achieve, to get to this level. And we have to thank our Zakat and Waqf Committee at the district level, who have also demonstrated commitment during the Ramadan in achieving this success. I also want to thank all NGOs that we work together. I want to thank mosque committees, Islamic organizations, media that we have worked together. And of course, our mother supervising office, the office of the Secretary to the Government of Sokoto State, and every other ministry that we have collaborated in carrying out this assignment, especially the Ministry of Local Government and the Ministry of Finance. We thank everyone for his cooperation and collaboration, and we pray Allah will spare us to see more and more Ramadan and to do more and more good for the people, and may Allah accept what we have done. Thank you very much. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, muna ƙara godiya ga Allah mai girma da ɗaukaka, tare da yin lale da marhaban ga daraktocinmu na ma'aikatar zakka da waƙafi da 'yan jarida da ke nan Sokoto, mazansu da mata, domin gabatar da rahoto na aikin da muka yi a cikin wannan wata mai alfarma na Ramadan wanda ya wuce. Babu shakka wannan hukuma ta zakka da waƙafi ta jihar Sokoto a ƙarƙashin jagorancin mai girma gwamnan jihar Sokoto Dr. Ahmad Aliyu FCNA, mun samu gabatar da taimako ga mabukata 18,400 a cikin gunduma 87 ta jihar Sokoto, cikin ƙananan hukumomi 23 na wannan jiha. Da wannan taimako, kowane gunduma ta samu taimakon buhu 100 da kuma kayan sallah turmi 100 domin na shadda da atamfa, domin rabawa ga marayu da sauran mabukata da musamman 'yan gudun hijira da wasu daga cikin tsofaffi da kuma zawarin ne a cikin faɗin jihar Sokoto. Wannan aiki ba shi kaɗai ba, kowane buhu daga cikin buhun da mai girma gwamna ya bayar guda 9,200 yana da rakiyar naira 10,000. Sannan kowace shadda ko turmin atamfa da ya bayar daga cikin turame 9,200 suna da rakiyar kowannensu 10,000. Wannan ya saka rabon wannan duka a kusan cikin watan Ramadan an yi azumi cikin jin daɗi da yalwa, kuma an yi bikin sallah ƙarama cikin kwanciyar hankali da jin daɗi, musamman ga waɗanda Allah ya ciyar da wannan tallafi. Bayan haka, mun yi farin ciki matuƙa ganin irin yadda wannan aikin ya sa murmushi da farin rai da dariya da kuma gode ma Allah ga 'yan uwanmu da ke zamne a cikin karkara da ma a nan cikin birni. Saboda haka wannan ya tabbatar da mai girma gwamna yana da ra'ayin taimaka ma talakawa, kuma zai ci gaba da taimaka musu. Muna fatar kuma Allah ya ɗore. Bayan haka, muna amfani da wannan dama mu sanar da cewa mun samu karɓar zakka da waƙafi daga gundumominmu 87, kamar wadda Allah ya ce cikin Suratul Tauba aya ta 60, an karɓa daga mawadata kuma an raba ga talakawa gwargwadon abin da ya samu a can inda an ka tara kuma can an ka raba. Bayan haka, wannan hukuma ta zakka da waƙafi tana miƙa jinjinarta tare da godiya ga tsohon gwamnan jihar Sokoto kuma sanata na yanzu, His Excellency Distinguished Dr. Aliyu Magatakarda Wamakko, wanda shi ne ya kawwanar da wannan hukumar zakka da waƙafi a lokacin da yake gwamna. Ya ba mu shadda 10,000 tare da kuɗi miliyan 10 domin a raba zuwa ga talakawa, musamman marayu da 'yan gudun hijira da sauran mabukata a cikin birni da ƙauye. Wannan ma muna godiya ga Allah ya ba mu ikon zagayawa gunduma 87, mun shiga ƙauyuka masu yawa da kuma a nan cikin garin Sokoto wuraren da 'yan gudun hijira suke da sauran mabukata, muka rabe waɗannan shadda guda 10,000 kuma da wannan kuɗi miliyan 10 da ya bamu. Da wannan muke cewa muna ƙara isar da godiyanmu ga dukkan waɗanda ke taimaka ma aikin hukumar zakka da waƙafi, musamman shi wanda ya kafa ta, Dr. Aliyu Magatakarda Wamakko, da kuma shi mai girma gwamnan jihar Sokoto, Dr. Ahmad Aliyu, wanda ya yi wannan namijin ƙoƙari a ɓangaren zakka da waƙafi kaɗai aka share ma dubaiban mutane hawaye da kuma ƙara musu kuɗin da da ake haɗawa daga 5,000 ya mai da su 10,000. Muna godiya da wannan dama da aka bamu domin mai wannan aiki na sabayan Allah farin ciki. A ƙarshe, muna ƙara miƙa jinjinan mu da godiya ga ma'aikatanmu na hukumar zakka da waƙafi da abokan aikinmu 'yan jarida da sauran al'ummarmu da ke gundumomi, tare da kuma sauran mutane waɗanda muka yi iyaka ƙoƙarinmu muka ga cewa cikin azumi, duk da ga ƙishirwa ga yunwa, aka yi aiki tare. Kuma a nan ina riƙe da bayani na dukkan abin da aka ba mu na guda 18,400, ga inda aka raba su, ga gundumomin da aka raba, ga ƙauyukan da aka raba, kuma alhamdulillah ga mutanen da aka ba. Shi ma wannan taimakon na mai girma sanata da ya zo muna ana kusan ƙarshen watan Ramadan, Allah ya ba mu iko mun raba su a cikin dukkanin jihar Sokoto. Kuma alhamdulillah Allah ya tsare mun shiga lungu, mun shiga saƙo, hatta da gundumomin da an nesa ga garin Sokoto.
Irin kamar Isa, irin Sabon Birni, irin Gudu, irin Kuci, irin Ungushi, irin Tureta, irin Tsamiya. Allah ya ba mu iko duka mun je lahiya, mun dawo lahiya, kuma an hannunta wannan tallafi ga waɗannan bayin Allah yadun biyadin. Muna roƙon Allah ya ƙara tsare mu, ya ba mu zaman lahiya a cikin jihar mu, ya kuma ƙara ba mu haɗin kai da kuma taimaka mu al'umma. Kuma muna tawassuli da wannan aiki, Allah ya kore mu da duk wani tashin hankali da damuwa. Allah ya taimaki mai girma gwamna, Allah ya taimaki mai girma sanata, Allah ya taimaki dukkan wanda ya sa hannu ne a cikin wannan aiki. Da kuma bayin Allah suka ba da zakka da tallafi aka raba, Allah ya saka musu da alheri. Muna godiya. Ina son fara da wanda ya tambaya game da philanthropist. Muna nan muna tarawa, za mu sake kiran ku batun taimakon Murtala Ɗan Iya. Yau muna bayani ne akan abin da gwamnatin jiha ta bayar da kuma abin da mai girma distinguished Senator Aliyu Magatakarda Wamakko suka bayar kuma aka raba. Insha Allah za mu kira ku akan wannan. Na biyu, abin da zan kuma ce game da rabo, mun yi rabo kowace gunduma, kuma gundumar akan ɗibi mutane marayi, akan nemi tsofaffi, akan nemi zawarawa, akan nemi uwayen marayu, akan nemi dattijawa waɗanda maza ne ko mata, ko kuma malamai ne irin waɗanda na gida waɗanda a can la yas'aluna nasa ilhafa. Allah ya ce wa fi amwalihim haqqun ma'lum. To saboda haka a wannan haƙƙun ɗin da Allah ya bayani da masu roƙa da ba su roƙa, muna shiga cikin mu ga cewa an ɗauko kowane ɓangare. Saboda haka a nan ɗin ma cikin Sokoto, duk wani masallacin Juma'a mun nemi cikin maƙwabtansa ya nema mana waɗanda suna da tsananin buƙata, an sa su cikin wannan tsari. Sannan mun gayyato ƙungiyoyin addinin Musulunci waɗanda musamman ke irin wannan aiki na jinƙai, mun haɗa da su, mun yi wannan aikin tare da su, kama da irin su Al-Yatim ne, su Sadaqatun Jariya ne, misali irin su Khidmatul Khairiyya da sauran masu kama da haka. Duka Allah ya ƙaddari mun yi wannan aiki tare da su. Kuma a nan akwai zaura na malamai waɗanda ke da 'yan makaranta da masu zuwa yawon karatun Alkur'ani daga ƙauyuka. Duka Allah ya ƙaddari an fidda su, su fiye da 50 da wani abu ko 40 da wani abu. Duka Allah ya ƙaddari an yi wannan aikin tare da su. To sannan idan muka koma wajen beneficiaries, beneficiaries ɗin nan Allah kaɗai ya san da su. Amma za ka iske yaro ɗan shekara 10 ko ɗan shekara 5 an ba shi yadi 5 ko an ba ta atamfa, to ita ɗaya ba ta iya ɗaukewa, sai dai ko ta yi da uwarta ko ta yi da wata ƙanƙanwarta ko yarta. Don haka amma mu kowane marayi da ya zo mun ba shi atamfa guda cikakka, sannan an ba ta 10,000 kamar yadda mai girma gwamna ya ce. Ai da kuɗin 5,000 ne. Shi a ɗaya rana ya sake tunani cewa kai bari a kyautata mu mutanen ga tun da zamani ya canza, ya ga masu da 10,000, ga atamfa ga 10,000. To wannan mun hannunta wannan kaya ga mutum 18,400. Don haka amma in ka je can ya hi mutum 18,400, saboda gidaje da yawa za su yi share. In abinci na ba a san iyaka wanda zai ci abinci ba cikin gidan. Don haka adadin su sai dai Allah. Amma dai kai kan kai kiyasta, idan dattijo ya samu buhu ko mutum nawa a gida ne, ko mutum 10 ko mutum biyar, duk za su amfana da wannan. Don haka in kai multiplying da 18,400, za ka ga ko nawa zai kamawa insha Allah. To sai abin da ya shafi adadin kuɗin da aka kashe. Adadin kuɗin da aka kashe duka ga wannan aiki shine naira miliyan 727 da dubu 120 na ƙiyasin shinkafar da aka bamu da tuwahin da aka bamu da kuma kuɗin ɗaukar cash wayanda aka bayar. Domin kuɗi ɗaya waɗanda aka hannunta miliyan 1 da ga 18,400 sun kama miliyan 184. Kowane an ba shi 10,000, ba wanda aka ba ƙasa ga 10,000, babu shi. Yawwa, insha Allah. To sannan kuma wannan shi abin da zan faɗa wanda gwamnatin jiha ta bayar.
Kuma abinda mai girma sanata ya bamu, ya bamu yadin atamwa a daɗin shadda biyar biyar da za a raba mu bayin Allah suka dace, ya bamu guda 10,000, kuma ya bamu miliyan 10 domin mu raba musu. Saboda haka wannan bai da wata doguwar damuwa kuma bai da wata matsala. Haka an kai kuma alhamdulillah an yi an gama. Kuma duk wanda an ka ba an ba kuɗin nan, ba ni haufi ba ni shakka, duk wanda an ka ba wannan to an ba shi wannan kuɗin. In ko akwai wanda an ka ba ba a ba shi wannan kuɗin ba, to gare ya zo ya yi complain don mu san ina kuɗin sun kalake, don mu yadin biyadin mun kai. Duk abin da mun ka bayar na san wanda ni ba. Wanda ni ba ɗin nan ko tun da ban ya aikin ni ɗai, kwamiti ne an ka ba, ba mutum guda ba. To kwamitin nan da an ka ba su ko yadin biyadin an kai, kowace gunduma hannu da hannu an kai. Ga marayi ko marayi, ga turminki, ga kuɗinki, ko ga shinkawarki, ga kuɗinki, ko ga shinkawarka, ga kuɗinka. To ina batun an ba wani ƙasa, kuma mu ce a ƙidanya. In bai cika ba ka tsaya tun nan, tun da kuɗi yan ƙidana ka ƙidanya. To ba wanda ya ce mana kuɗi ne ba su cika ba. Bal ma na ga wani wuri da an ka ba da wani taimako, sai aka ga kamar kuɗin ba su cika ba, ko da an ka amso sai aka ga lalle ashe 6,000 na. Nan take aka jaye su, aka mai da su 10,000, aka miƙa mishi. Wannan shi kaɗai na gani da idona. Insha Allah. Yawa, saboda haka insha Allah kuɗi kun ji abin da aka kashe, Allah ƙalla, Allah kai muna jagora.